Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Bakandamiya. Allah ya datar da mu. Rikicin na kuɗi yana cikin kuɗi da abin da yake cikin duniya. Mafi yawancin waɗanda suke neman daciya sai sun haɗa da haƙuri. Juriya tana kasancewa ga mutumin da yake da dattako ne. Bai yiwu abin da kake so ka samu da daraja, ka yi tunanin ka same shi yanzun. Dole ka kasance mai haƙuri a fagen nema, saboda dukkanin wanda ya niyya ya yi ɗamara, ya sa fuska da hankalin shi a wajen fita nema, to zai tarar da ƙalubale kala-kala. Amma ka sani ba yin kanka ba ne, yin Allah ne. Amma shi kuma ilimi da haƙuri, Annabi Muhammadu gwanina ya ce kayan mumini ne. Wutar ciki fa, ƙawa zuci duka tawaye, ta wanda ya kasance bai da haƙuri ne kuma bai san Allah ba. Abin da kake rainawa, kake ganin ba zai yiwu ba, kake tunanin cewa an gaza, to kuskure za ka aikata, ɗan uwana. Ubangiji ta'ala ya yi abubuwan da suka fi hakan ma, kuma zai ci gaba da yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana ne. Mu yi haƙuri, mu jure, mu ci gaba da tuƙawa. In Allah ya yarda gyaɗan za ta mai. Allah ya mana. Bakandamiya. Na ga bayanin da ɗan uwa Nura GCV Analysis ya yi. Ɗazu wani bawan Allah ya kira ni yana tambaya na akan bayani da ya ji cewa Pi ba na America ba ne, baya cikin wanda ya kasance za ma a yi amfani da shi kwata-kwata don ba a ambatansa, abinda ake kallo da Bitcoin ne da XRP. So Malam Abubakar Sadiq, ya kake? Na ce a'a, kara rubutacce ka gani ko bayani ka ji? Sai ce domin Allah bayani ya ji. To a haƙƙi na ilimi gaskiya bai yiwu ba kai bayani ba kuma ka ce za ka yi magana a kai. To sai ya damu, sai na ce fahimta ne. Amma ni bari ka ji fahimta na kuma, saboda bakandamiyar bakandamiya ce. Pi Network na kira shi da bakandamiya ba don komai ba saboda haɗiɗiya da yake yi ta ƙarƙashin ƙasa. Amma ba lallai ba ne ka sani, sai ka bi a hankali cikin natsuwa. Abin da zai fara baka mamaki, wannan gurin na ɗauko na Binance ɗin nan. Kafin wannan ma, an yi fira da Dr. Nick, okay, Dr. Nicholas ne ma yake magana. Yake cewa already sun riga sun shirya akan tafiyar da za su tafi. Akwai abubuwan da za su gudana guda biyu. Zai kasance Open Network ya samu karɓuwan abu guda biyu. Zai tafi da mene? Da digital aspect of payment na Web3, and zai rikida kuma ya tafi da ainihin method of traditional payment. Da ya tashi sai yake cewa wannan abin ya inganta ne ta ba da gudunmuwa da ku da ni zami, ba komai ba saboda mu aiwatar da abin da ya kasance mana na KYC. Amma in condition ɗin nan ya yi meeting up, to definitely ba abin da zai hana su zuwa open mainnet, babu makawa. Da ya tashi sai yi bayani akan duk da ya ce yana da global support, to gurin nan ya kamata mu yi cycling. Me ake nufi da global support? Globally duk duniya an yi supporting ɗin shi na mene? Na gwamnatocin duniya. Na mene? Na abubuwan da suka shafi tafiyan Pi Network. Babban abin da za ka fara kallo, ya za a yi ya kasance a bashi license a America? Ya za a yi ya kasance a bashi license a European Union? Ya za a yi ya kasance a bashi license na regulatory na duniya? Har in ya kasance waɗannan duniyar ba su sani ba, shin ya za a yi ya kasance an fito da wani kuɗi na yanar gizo wanda zai samu cross border payment? Shin ya za a ce gwamnatocin duniya ba su san da tafiyar Pi Network ba, a ce zai ɗauki cross border transaction? Shin ya za a yi ma a ce gwamnatin ƙasar ka ta yarda ba ta sani ba, ba ta yarda ba, a dinga cusa mutanen ana musu KYC na Pi Network? Ba maganan international foreign affairs relations, haka kawai za ka ɗiba mutanen ƙasa na kuma a ce za a ba su wani abu da ya danganci kuɗi, bakandamiya. A tunanina abin kamar zai yi wuya, saboda hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ni fa a nawa tunanin.
Kuma a ce an yarda cewa dukkan ƙasar da aka je za a yi amfani da wannan kuɗin a matsayin kuɗi, kuma mutanen ƙasashen kana tunanin za su yarda a kawo kuɗin da ya fi na ƙasarsu value kuma a kashe a ƙasarsu? Ba wani abu a ƙarƙashin ƙasa da zai yi alarming ɗinka cewa something is behind the scene? Ina ga kaman ba haka ba. Sun sani, amma bari ka ji. Pi Browser version incoming. Version ɗin Pi Browser da za a mu'amalance shi yana hanyar tahowa. The Pi Core team is gearing up for a major update to the Pi Browser app as part of their ongoing effort to fully develop network and prepare for the eagerly anticipated open phase. Mafi yawancin mutane suna nan sun zauna tuƙuru, mun naɗe ƙafa, muna jiran tsammani, mun sa rai da cewa Pi Network zai zo open mainnet. Duk da cewa mun yi aiki tuƙuru wajen nuna farin ciki ko kuma yanayin buƙatuwar zuwa open mainnet da muke yi. Sai suka ce upcoming update, update ɗin da zai zo nan ba da jimawa ba. According to the report, Pi Browser will soon receive an update. Mafi yawancin waɗanda suke Pi Browser za su samu update, allowing users to upgrade the latest version. Za a ba ma users dama su upgrade the latest version. The development comes as Pi Core team integrate payment gateway. Development ɗin ya faru akan Pi sun samu integrated na yanayin mu'amalantan kuɗi. A nan sai aka ce maka mene? An update relevant license. Sai za su yi updating license ɗin da suka samu a ƙasashen duniya. Bakandamiya. Ensuring full regulatory, sannan zai tabbatar maka da an ba su license ɗin da za su kutsa lungu da saƙo, su shiga Kumbotso, su zo ci gefen Makiyala, su tafi Udawa, su bar nan Gonin Gora, su tashi a nan su je Kwantagora, su bar nan su je Tungan Kaluku, Tungan Maji. Ka ƙyale su a nan, za ka iya tsintan Pi Network a Shetugo. Ka bar Shetugo, za ka iya zuwa ka tsinci Pi Network a Awai. Ka bar Awai, za ka gan shi a Masaƙa, za ka gan shi a Kokona, za ka gan shi a Kerana, za ka samu Pi ya tsallaka Kamanda, babban rafi da yake gefen Kano. Ya aka yi Pi ɗin zai tsallaka? Sai aka gaya maka cewa ya samu mene? Update relevant license. License ɗin da ya samu akan me? Sai aka ce ensuring full regulatory. Regulatory na menene? Compliance. Yanda aka yarda ahead of the open network launch, saboda a samu ko ina a gan shi lungu da saƙo. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da na fara kallo. Kuma akwai rubututtuka mabambanta waɗanda suke tabbatar da cewa wannan abin nasu ne. Ba za su taɓa fitowa su faɗa ma ba. Ga wani bayani guda ɗaya tal. Tun da aka fara mining ɗin Bitcoin har aka gama, America ba ta taɓa cewa tana da wani masaniya a tattare da Bitcoin ba. Hasafi ma faɗa suke yi da shi a tsawon duk shekarun nan. Ƙarshe da aka yi walƙiya aka ga kowa. Bitcoin ɗin me ya nuna maka? Sai ga shi yau Bitcoin yana nuna cewa na ƙasar America ne. Sun san da shi, sun aje shi. Abinda suka ɗauke shi suka ba shi base test coin ne ma, BTC. Me yasa suka kira shi da base test coin? Saboda ya zo ne ya gwaji akan wani abu da zai zo mai taken tsunami. Ya zo ne ya gwaji akan wani abu da zai zo da ake kiran shi da rainbow currency. Menene rainbow currency? Kana so su ce maka Pi ne? Ka ɗauki kalolin da suke jikin rainbow guda bakwai ne, ka shiga cikin Pi ka ƙirga kalolin da kake gani a ciki. Guda nawa ne? Kuma a wannan rainbow currency ɗin sai suka ce is the money that is going to be used as currency in order to exchange goods and services. Wane kuɗi ne kake tunani za a exchanging good and services da shi wanda ya samu relevant menene? Ya relevant regulatory compliance na cross border payment na ƙasa. Kuma aka ɗauka aka ɗora shi akan quantum financial system, aka ɗauke shi akan global economic reset, aka ɗauke shi akan One Liberty Finance, aka ɗauke shi akan mene? National Economic and Security Reformational Act, aka ɗauke shi akan mene? Redemption. Wannan yana ɗaya daga cikin hujja na ne da kuma abin da na fahimta. Ɗaya daga cikin abin da na ƙara kallo yanzu, sai na ce bari in yi magana akan bakandamiya. Za a haɗiye abin da kake tunani ba zai haɗiye ba, kuma lokacin da abin zai bayyana da yawan mutane ba za su ankara ba. Sai just in, European Central Bank President, shugaban bankin European Central Bank, sai ta ce mene? Bitcoin will not be included by Any EU central bank. Bayan da za a yi su ɗauki Bitcoin su sa shi a cikin kuɗin da zai kasance a central bank ya kasance reserve. Me ake buƙata? Reserve have to be liquid. Duk abin da ake da buƙata ya kasance reserve ya kamata ya zama liquid. Anything worth of liquid yana ɗaukar ruwa-ruwa wanda za ka iya zuba shi can, ka zuba shi nan, ka zuba shi can, ka zuba shi nan. Yana da diversification. Yanzu in ka ɗauki ruwa a bokiti, za ka iya zuba shi a buta, ka zuba shi a kwano, ka zuba shi, ka sa cokali ka ɗiba. Wannan abin da ake da buƙata shine ake nufi da liquid. Menene ya zo a kan Pi? Sai aka ce yana da versatility. Ya aka yake da wannan versatility? Zai iya twisting ya zama kaman hawainiya. It can change in duk ƙasar da ka je. Pi zai iya rikida da kuɗin da yake ƙasan kuma ya zama ƙasan. Kuma za ka yi exchanging ɗin kuɗin a cikin Pi browser ka da irin kuɗin ƙasan. Ta yaya? Ta payment system of the gateway. Sai suka ce to amma reserve have to be liquid. Reserve have to be what? Secured. Ya kamata ya zama liquid, ya kamata ya samu tsaro. Kai ka tabbatar da tsaron da yake cikin Pi. They have to be safe, kuma ana da ingancin cewa eh, ba tashin hankali ko rushewan shi a kowane irin lokaci. Shine have to be safe. Misali, kai ne ka siya, da a ce ka tabbatar da cewa dalar America irin kuɗin Najeriya ne, ba za ka siya dalar American ka aje ba. Saboda ka san za ka iya dawowa ka same shi a ₦70 in yana 1,000. To wannan have to be safe ɗin, Bitcoin is not safe on that volatility. And they should not be plug. Bayan da za a yi kuma a ce a'a, gashi an yi plugging ɗin shi. Kawai a ce ai ko abin nan, ka gane irin wannan abin. Sai aka ce by money laundering, kuma a ce ɓarayin gwamnati da suke sace kuɗin ƙasashe sun ɗauki Pi ɗin, sorry, sun ɗauki shi Bitcoin ɗin, duk a ciki suka jibga kuɗinsu saboda ɓarayi 'yan cocaine ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne. Karatun ne nake so na fito da shi fai-fai. Sai aka ce or other criminal activities, ko kuma ya kasance other criminal activities da suke active, da suke kasance they are on illicit aspect of movement na kuɗi. Me yasa suka faɗi haka? Saboda Bitcoin yana da waɗancan abubuwan. Daga ƙarshe sai aka yi nuna maka cewa to ai duka waɗannan abubuwan Pi ya riga ya tara su ya ajiye a cikin jikin gadon bayan, saboda a diagram ɗin Pi ɗin da aka yi, in ka je za ka ga hoton gizo-gizo ne. Ya kasance suna kiran shi da Latin chain. Latin mene? Chain. Zai taɓa kudu da yamma, gabas da arewa. Me yasa aka yi haka? Saboda an tabbatar da cewa abu ne wanda zai shigo duniya, so yana da buƙatar wannan versatility ɗin. Yana da buƙatar wannan versatility ɗin. Wannan have to be secured ɗin nan. It could not be plugged and have to be secured. And ana so a kiyaye shi akan anything laundry or any other criminal activities. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Pi Network suka ce don't exchange Pi with fiat currency. Ka san dalilin da aka ce ba a son ya zama plug or any money laundry? Ana da buƙatan ya kasance an yi mishi creating value ne, ba price ba. So there is difference between price and value. In ka fahimci wannan with the mindset of reflection, my brother, you don't need to worry yourself. You understood. Keep on, carry go. Nothing do you. Haka zaka ga abubuwan suna tafiya. Abin yana baka kaman abin al'ajabi. So ta ina za a iya kiyaye waɗannan abubuwan? Money laundering. Sai ya kasance sun kiyaye Pi da faɗawa cikin komar in siya in tara. Same abin da ya faru da Bitcoin. Ta yaya za su iya kiyaye shi on money criminal activities? Sai ya kasance mutane sun iya kiyaye menene za su yi kawai sai a ga ka jibge Pi a wallet ɗinka. And you are expecting ba za su zargi cewa either two or one ba. Either money laundering or any criminal activities at the enclosed network ɗin still. At the enclosed network ɗin still. So yana da kyau mutanen mu su fahimta, su gane, saboda bakandamiyar da nake faɗa wanda mutane za su gani kuma su gane. Yana da matuƙar muhimmanci, da fatan Allah ne kawai zai mana kuma shi ne zai datar da mu. Pi Network suna ta ɗagawa, mutane sun ga sun ƙara ɗagawa. Abin da aka nunar maka da cewa Pi ya zo ya yi creating scarcity babu shi. Da yawa in aka faɗa maka sai ka ga kamar ƙarya ake yi maka. Amma bari ka ji, maybe za ka fahimci hakan yanzu. Pioneers ɗin da ya kasance totally an yarda da su suna kan gaba sun gama.
Maganan KYC mutum miliyan 9 ne da miliyan 486 da casa'in da tamanin da biyu da 829. Waɗanda ya kasance an musu migration, Pi ɗin da aka yi migration, Pi ɗin da aka yi migration wanda aka tura shi cikin wallet, an tura Pi guda biliyan 5 da miliyan 698 da miliyan huɗu da saba'in da nawa da shida da takwas da dubu ɗari da casa'in da tamanin da takwas. Pi ɗin da aka tura, Pi ɗin da ya kasance shi kuma yana kan transferable, ba a taɓa ba, ba a yi komai da shi ba, yana kan transferable, wanda ya kasance ya kai kimanin biliyan 1 da ɗari uku da miliyan 289 da 888. Pi ɗin da ya kasance an kulle, kowa an kulle Pi, ka je ka sa durational period ɗinka, an kulle Pi guda biliyan 4 da miliyan 108 da miliyan 108 da miliyan huɗu da casa'in da biyu. Pi ɗin da aka buɗe guda miliyan 600 da ya kasance a buɗe, unlock Pi guda miliyan 600 da ɗari biyu da miliyan biyu da ashirin da huɗu. Pi ɗin da ake tunani za a iya rasawa, za a iya rasa su. Misali, za a kwashe su daga cikin harkar mining YYY akan abubuwan da suke wakana. Abin da za a iya rasawa kimanin Pi miliyan 200 ne da casa'in da shida da ɗari biyar da miliyan biyar da miliyan 505 da kuma mene 118. Pi ɗin da ake tunani za a iya rasawa. Me yasa za a rasa waɗannan Pi ɗin? Sai kun biyo mu a cikin labarinmu na gaba mai taken Bakandamiya. Wannan ma na ɗan taɓa ne ba don komai ba saboda in kai gaisuwa ga mutanen da nake tare da su. Allah ya ma rayuwa albarka, manyan mentocin nan namu masu albarka, malamina Malam Adamu Jaja, Sarkin Yaƙi Malam Tijjani Aminu Safwan Ubaidullah, Malam su Barista Abdulhadi, ga sunan su Ɗangaya, su kaza, su kaza, duk ga sunan. So da fatan Ubangiji ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum.